من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka ‘yan uwa ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Alhamis, 10 ga watan Jumada Thani, daren Juma'a kenan, 11 ga watan Jumada Thani din, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 13 ga 1 shekara 2022 daidai. Wannan shine darasinmu na 14 a wannan sura, Suratul Qasas. A baya mun tsaya ƙarshen aya ta 9. Yau kenan insha Allah karim za mu ɗauki aya ta 10. Wato mun tsaya a maganan da Nana Asiyat bintu Mazahim take wa Fir'auna da lallashinsa akan cewa kar ya kashe Annabi Musa. Lokacin da aka tsinto Annabi Musa aka kawo shi fadan Fir'auna, aka kawo shi gidan Fir'auna, ta yi kalmomi masu sanin ya kama na dattaku da kalmomin lallashi gare shi, har ƙarshe wayannan kalmomin nata suka rinjayi tunanin Fir'auna, ya janye daga maganan kashe shi, amma dai an ci gaba da kashe wasu, shi kan an janye daga kashe shi. To za mu tashi aya da ke gaban insha Allah al-karim, aya ta 10 bi iznillahi ta'ala. Ala gafata malam, faddal mashkuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا، إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga. Bayan abin da ya faru, babar Annabi Musa ta ɗauki Annabi Musa ta sanya shi a cikin teku ko a cikin kogi, ruwa ya tafi da shi. To amma hankalinta bai kwanta ba. Uwa da ɗanta, ai ba zai iya yiwuwa ta rabu da shi kuma a irin wannan hali kuma a ce ta samu kwanciyar hankali ba. Ba zai yiwu a ce ta samu kwanciyar hankali ba a yayin da ta rabu da ɗanta a irin wannan hali, a lokacin da ake kama yara ana yanka su, kuma a ce ɗanta an sanya shi a cikin teku ya tafi, ba ta san ta ina zai faɗa ba, wani hannu zai faɗa ba, ba ta san wannan ba. Za ta samu nutsuwa? Ba ta samu nutsuwa ba. Wata za ta samu nutsuwa kawai sai dai mahaukaciyar uwa ce, wata ba ta san me take yi ba. Yaro a ce yanzu misali ya shiga mota daga nan yana jami'a a Sokoto, ana jin kowane minti 5, minti 10, minti 30 uwa tana buga waya, kuna ina yanzu, kana ina yanzu, kana ina yanzu, kana ina yanzu. Sokuwar uwa ce kawai za ta yi shiru ko tana jiran wai in ka isa kamun waya. Ba ka raba uwa da ɗanta. San da uwa take waɗa ya wuce duk inda kake tsammani. Allah ya sanya wannan san a cikin zuciyar uwa saboda yaro ya samu sanyi a gurinta a yayin da ya samu zafi gurin babansa. Allah ta'ala ya sassauta san a zuciyar babansa, bai kai san da yake wa uwarsa ba, saboda idan ya zama na uwar za ta shagwaba shi, To shi kuma baba ya ɗauki stand action a kansa wajen gyara shi. Saboda haka kowanne reshen da aka sa na zafin soyayya a zukatan iyaye guda biyu, baba da mama, Allah ya sanya wannan akwai hikima a ciki ƙwarai da gaske. Akwai hikima a ciki, nesa ba kusa ba. Ba ƙiyayya ba ne ke sa uba ya daki ɗansa. Ana gane ku? Kamar yadda ba soyayya ba ce uwa ta sai ta yi saki har ɗan ya lalace, wannan ba a ɗaukan wannan a matsayin soyayya. Soyayya shi ne ta so yaronta, ta ji damuwa a kansa, amma buƙatuwanta yaron ne ya zama nagartaccen yaro. Ta ji tana son wannan yaron kenan. Wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga. Zuciyar babar Annabi Musa sai ya waye gari farigan, ya wato ya zama wofantacce. Abin da ake nufi da wofantacce, babu komai a cikin zuciyar sai tunanin wannan yaron nata. Yanzu ina ya shiga? Ruwa da ya riga da ya tafi da shi. Wani hannu ya fada, ko ya lime a cikin ruwa, ko kifi ya haɗiye shi, ko me ya faru, ko wasu ma 'yan fashin cikin ruwa sun ɗauke shi, ko ya faɗa hannun gidan Fir'auna an yanka shi, ko wannan tunanin ya mata yawa a cikin ranta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce in kadat, wannan in ɗin nan innahu ne mukhaffafa min ath-thaqila, in kanat, in kadat, saura kiris, saura kiris, shingin kiris, latubdi bihi, ta yi fallasa, ta bayyana, saura kaɗan ta tana cikiya tana cewa jama'a ɗana. Allah ce laula an rabatna ala qalbiha, da ba don mu ne muka yi ɗauri akan zuciyarta ba, ta zama ta jure, ta yi haƙuri, ta mutuke, ta shiru ba, mun mata wannan litakuna minal mu'minina, dan ta zama daga cikin mutane mu'minai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda a can baya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mata alƙawari cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata alƙawarin zai dawo mata da shi, da Allah cewa auhayna ila ummi Musa an ardi'i.
أوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Haka ne.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ta'ala cewa auhayna ila ummi Musa, bayan ta haife shi a baya, in ba ku manta ba, in ba a mantar da ku ba, Allah ce mun mata wahayi irin wahayin da muka ga dama mu mata, an ardihi, ki shayar da danki. Amma fa idza khifti alaihi, in kin ji tsoro kina ganin in yana hannunki za a samu matsala, ba za ki iya kare shi daga barazanar masu mulki ba, ba za ki iya kare shi daga barazanar 'yan ta'adda ba, ba za ki iya ba, to ke ki ɗauki hannunki ki bar ni da su, in ji Allah. Fa alqihi fil yammi, je ki sanya shi cikin teku, je ki ajiye shi. In kin kai shi teku kin ajiye shi, kin bar shi a gurin, ki dawo gida, in ji Allah. Wala ta khafi wala ta zani, kar ki ji tsoron komai, ba abin da zai faru, in ji Allah. Wala ta zani, kuma karki bakin ciki, karki bakin cikin rabuwa da shi, karki ji tsoron wani abu zai same shi, ba abin da zai same shi, in ji Allah. Kuma Allah ya ce mun muke alƙawali, inna raduhu ilaiki, za mu dawo da wannan yaron zuwa gare ki, karki damu, watan wata rana zai dawo gida. Waja'iluhu minal mursalin, kuma ba wai zai dawo kadai a normal Musa ba ne, zai dawo ne a matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zai dawo a matsayin dan saƙon Allah ne. Wannan dan naki a wannan al'ummar shine a gaba, zan turo shi, zai dawo gida. A duk lokacin da mutum ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, alƙawarin da ke kansa da Allah ya masa shine irin wannan alƙawarin. In dai ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah ta'ala ba zai bari ka ji tsoro ba. Baka da bakin ciki, baka da tsoro. Duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah. Bayan ka yi saboda Allah, ka yi abin da ya dace. Abu guda biyu ne: ka yi abin da ya dace, ka yi saboda Allah. In ka yi wa Allah waɗannan abubuwa guda biyu, shi kuma Allah ta'ala zai kare ka daga dukkan wata barazana.
Babu wanda ya sai taka ka, babu shi, babu shi. A lokacin the point ɗin da ake buƙatar za a wulaƙanta ka, a lokacin Allah ke fitar maka da mafita. Dr. Ahmad Nabiyu ke Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomansa, Allah ya sa rahama ta bi shi, Ubangiji ta'ala ya sa aljanna ce ta kira shi. Lokacin da aka tsaye da albashinsa a biyu ke 1995, 94, 95, 96, ƙarshe aka bi shi da bita da kulli. Wasu ma shehunai suka dai suka ce ba ɗan ƙasa ba ne gaba ɗaya, a yi deporting ɗinsa. Aka yi wannan surutun. A lokacin ya ɗauki takarda ya rubuta takardar resignation. Yana rubutawa lokacin an buɗe jami'a ta Islamiyya a Nijar, suka neme shi, ba shi ya neme su ba, suka neme shi, ya tsallaka ya tafi. Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, yake cewa kawai sai suka samu labarin kawai malam ya tsallaka ya tafi, ko gaya musu bai ba. Dr. Ahmad, Allah ya gafarta masa, chairman na Supreme Council for Sharia in Nigeria, yana daga cikin jama'an da suka yi tsayuwan daka suka samu hatta Janar Sani Abacha akan maganansa. Sani Abacha ya sa ya aika wa gwamna Oneha shi lalle maganan resignation din malam da ya yi, an ce wai ba zai yiwu a janye ba. Sani Abacha ce a janye resignation din. Su Malam Jafar sun kai ƙarfe 2 da wani abu a Government House na Kano. Dole aka shirya tawaga mai ƙarfin gaske da su Malam Jafar da ɗaya daga cikin ministoci wadanar haka aka manya aka tafi har zuwa Nijar, aka je ba malam haƙuri. Saboda aka je gurin sai ya ce akwai Malam Jafar a cikin tafiyar, aka ce eh, ce to shikenan ku koma, za a dawo ba komai. Magana ta kari, za a dawo. Yau Malam Jafar bayani ce a gaya wa mutane insha Allah Asabar mai zuwa za a dawo karanta karatun hadisi, ba komai, magana ta kare. Idan ka bi Allah, duk yanda aka yi wulaƙanta ka ba za ka wulaƙanta ba, wallahi ba za ka wulaƙanta ba. Kar baka da tsoron kowa. In ka ji kana jin tsoro, su jama'an kake kallo da ƙarfin su, ko ba gane ba, amma ka kalli ƙarfin al'azizu ka gani, shine Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ya ce kai kaza, ya ce kayi kuma kayi, ya ce kayi danshi kuma kayi danshi, kuma sai ya bari a wulaƙanta ka. Na hanzu maka da Allah ba halin Allah ba ne wannan, ba ɗabi'ar Allah ba ne. Allah ce mata ki ɗauki yaron ki je ki sashi a cikin teku, kuma kar ka ji tsoron komai, ba komai. To amma duk da haka da ake zuciyar uwa ce ta samu damuwa ƙwarai daga zuciyarta ta zan ta samu damuwa sosai. Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ta samu damuwa sosai min kulli shay'in min umuri duniya, duk wani magana, duk wata magana ta duniya da wani al'amari na duniya gaba ɗaya ya zama ba ta ma sashi a cikin ransa, a danta abin da ke cikin zuciyarta kawai illa min Musa, tunanin Annabi Musa ne kawai, ɗanta, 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 ɗanta. Shi yasa ko lokacin da Allah ta'ala yake faɗin magana a can cikin suratul Baqara, wata tattauna da muka yi akan ayan a baya, da Allah ce wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Sai ya ce
لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده.
Na'am.
وعلى الوارث مثل ذلك.
Allahu akbar.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allah ya saka maka da alkhairi. Da Allah ce wal walidatu, ita mahaifiya, iyaye mata, yurdina auladahunna, su shayar da 'ya'yansu haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku, liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake nufin ya cika lokacin shayarwan, inji Allah, wanda yake son ya cika shekaru 2. Amma in an samu yaro yayi kwari, kasusuwan sun tsaya yanda ya kamata, ana ganin idan an raba shi da nono yanzu nan bai da matsala, to kafin shekaru 2 wannan babu laifi, inji Allah. Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka masa haihuwan shine shi uba da aka masa haihuwa. In uba baya nan, wane ne ke tsayawa a madadinsa? Wansa ko kaninsa ko kuma kaka, waye ya tsaya a madadin uban wajen kula da ita wannan matan? To Allah ce abin da ke kan uba gina kan shi wannan mutumin. Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ce la tukallafu nafsun illa wus'aha. Ba a dora wa rai sai abin da za ta iya, sai abin da zai iya. Abin da ya kawo mu wannan guri shine la tudara walidatun bi waladiha. Ba a cutar da uwa game da ɗanta. Ba a cutar da uwa game da ɗanta. Wato kar a ɗauki wani mataki don ta ɓata maka rai, wai ka ɗauki mataki na horar da ita akan ɗanta. Abun na mata zafi ainin sama da inda ke tsammani. Za ta yi shiru ne kawai lokaci saboda martabanka ko kuma saboda tsoronka. Amma abun na mata zafi a yayin da ita ba a taɓa ta ba, aka je a taɓa ɗanta dan ta ji zafi. Ka san su mata da ke sun gane wannan lamban. Mun gane maganar kuwa? Sun gane wannan lamban. To haka kawai sai ya zama tsakanin kishiya da kishiya, su tsakaninsu ba sai ta hanyar gurin 'ya'yansu. Ta daki yaron saboda uwar ta ji zafi. Saboda ta fahimci ba za ta iya dukan uwar kai tsaye ba, to bar ta daki yaron saboda ta kona mata zuciya. Allah ce la tudara walidatun bi waladiha, kar a yadda a cutar da wata mahaifiya saboda ɗanta, kar a yadda, in ji Allah, kar a mata haka. Wala mauludun lahu bi waladihi. Akwai matan da suka ɗauka yanda suke jin zafin haka shi ma uba ke jin zafin. Yana jin zafi ƙwarai da gaske, amma zafin da yake ji bai kai naki ba, gara ki san wannan. Saboda jinin da ke yawo a jikin shi wannan yaron naki yafi yawa. Dan an kai ga matakin da ya zama na duk abincin da yake ci shi yake ci, abin da ke ci shi yake ci. Jinin da ke circulating a jikinki yana circulating ya kai kawo a jikinsa a lokacin. Lokacin uba baya nan. An baki dama har uku akan yaro, sannan aka ba wa uba dama ɗaya a kansa, saboda waɗannan abubuwan da yawa uba bai san su ba. Wa alal mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna la tudarra walidatun bi waladiha wa la mawludun lahu bi waladihi. Saboda haka kar a cutar da uwa game da ɗanta. Abinda muke magana kenan akan, kaga ta samu damuwa saboda an raba ta da ɗanta. Hankalinta ya tashi, wa ya raba ta da ɗan? Ubangijinta ya raba ta da ɗan, amma ta samu damuwa. Bare wani daban ya raba ta da ɗanta kace ba ta samu damuwa ba. Sai da Allah ya mata togaciya cewa ki yi haƙuri, babu komai, kar ki ji tsoro, ba abin da zai same shi, kar ki bakin ciki, zan dawo da shi, manzon Allah ne. Amma duk da haka ta samu damuwa a cikin ranta. Shi yasa kuskure ne dan wani ya rabu da mace ya ce zai ƙwace 'ya'yan. Kuskure ne. Ina me kake so ta yi? Ina kake son ta kai kanta? Duk yadda kake jin ta ma abin da ba daidai ba, matukan tarbiyyarta ka yarda da ita, to babu laifi. In baka yi tarbiyyan ba ne za ta iya riƙe maka 'ya'ya. Yanzu ba za ka raba ta ba ne da 'ya'yan dan ka gasa ta, a'a, za ka raba ta ne saboda tarbiyyan 'ya'yan ya zama mai kyau. Amma in dan kana son ka gaza ta, ka gasa ta ne sai ta sha wahala, Allah bai ji da wannan ba, bai ji da wannan ba. Wani lokaci wani daga cikin iyaye suka zo da 'yarsa, suna magana akan Ta rabu da mijinta, kuma ta ɗebo 'ya'yan ta kawo gida. Shine uban ya ce ki mayar masa da 'ya'yansa. Ta ɗauki 'ya'yan ta mayar. Baban ya sake ja mata layi, kar in ga kin taka gunda suke. Da suka zo suka same suka je sun je gurin Malam Ahmad Tijjani. Ce me ya ce muku? Ce ya ce a mai da 'ya'yan zuwa gurin uwarsu. Na ce to abin da zan ƙara maka ka gane, duk abin da uban 'ya'yan nan ya mata, ko mun wulaƙantin da ya mata, yanzu ta fi jin haushinka a kan shi, saboda kana faman ka raba ta da 'ya'yanta na har abada, wanda uban 'ya'yanta bai mata wannan ba. Kana son ka tsinka wannan ties ɗin da Allah ya haɗa, wannan dangantakar da Allah ya haɗa, kana neman ka yi breaking ɗinsa, ka tsinka shi lokaci guda. In a gidan uban 'ya'yan tana shan duka kullum, kai kuma kullum kana lallashinta, kana ba ta abinci, kana ba ta duk abin da za ka ba ta na rayuwa, ba abin da ta rasa a gidanka. Yanzu wannan matakin da ka ɗauka, tana ma kallon Fir'auna ma mumini ne a gabanka. Tana ma kallon mugu to the last. Nawa ne mutum zai yi aure ka dina cewa wai shi ba za ka masa 'ya'yan wani gida ba? Haka ne ko ba ka ba? Ai ba ka ba. Tun daga farkon magana in kun yi magana akan wannan, ai maganan ka sa mata sharaɗi, kar ta yi mu'amala da 'ya'yanta, kar su zo gidanka, kar su ci abincin gidanka. Wannan ƙarya kake yi. Wannan ƙarya kake yi. Kar ma ka ɗauki wannan tunanin ka yi tsammanin wai za ta so ka saboda wannan. In ta so ka ma, to ta yi haƙuri ne zuwa wani lokaci, amma tabbas za ku samu rigimar da ba za ka iya warware ta ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, dukkan zaurawan da ya aure su sukan taho da iyayensu su tara masa a gida, daban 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 daban, dukkan su gaba ɗaya. Babu wacce bazaura da ya aure ta wai annabi ya ce kar ki zo min da ɗaki cikin gidan nan, babu wannan. Ta yaya za ka so uwa ka ce ba ka san yayinta? Kai yanzu in ta yi apply da same method a kanka za ka ji daɗi? Ta sauka ‘ya'yan da ka haifa da wata ta ce ba ta san su. Zai yiwu? Amma kai ka ce wa ‘ya'yanta na cikinta ka gwada masa ta ƙarara ba ka san su, kai ita ne gayanta kake so. Wannan ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Lallai ba za ka samu nutsuwa a gidanka yadda ke buƙatar samun nutsuwa, musamman ta samu mummunan labari akan ‘ya'yanta, musamman ta samu bayanin ba su samun abin da ya kamata, ba su samun kula da ta kamata samu, ba su samun. To sai ka ji a cikin gidanka me yasa ma ka aure ta, saboda nutsuwar da kake bukatan ka samu, lobayya da kake bukatan ka samu, wai kar su zo su yi distracting wannan, suna wani gidan suna obstructing din soyayyar ka a gidanka. Saboda haka la tudara walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurun fala junaha alayhima ko fala junaha alaykum fala junaha fa in arad wa in aradtum an tasdidu auladakum, in kun yi nufin za ku ba da shayarwar ƴaƴanku in ji Allah, to fala junaha alaikum, babu laifi akan ku idan sallamtum ma atitum bil ma'ruf, in kun ba da abin da za ku bayar yanda ya dace. In kun ba da abin da za ku bayar yanda ya dace. Wannan aya za mu sake zuwa kanta a wani darasi a gaban insha Allah karim. Matsayin da uwa take da shi saboda soyayyar da take waɗanta yana da girman gaske.
Yana da girman gaske, shi sa Allah ya duka nanatawa. Ta samu da takan samu ƙarin soyayyar ɗanta wani lokaci gwargwadon sha wahala a kansa a lokacin cikinsa. Suka ce wacce wahalar ta yi kaɗan, to soyayyar ba ta da ƙarfi kamar wacce ɗan cikin da wahalar ya ɗan yawa. Wajen renon cikin, wajen naƙuda, wajen haihuwa, in shi aka fi shan wahala, to za ka samu soyayyar ta fi ƙarfi. Kuma Allah ta'ala ya ambaci ita uwa a kyautata mata sama da yadda ya ambaci falalan uba akan ɗa. Duk da uba na da falala akan ɗa, amma falalan uwa akan ɗa ya fi ƙarfi saboda wannan soyayyar, saboda wannan dangantakan. A cikin Suratul Ahqafi Allah ce wasainal insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي.
Haka ne.
إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Jazakumullahu khairan. Allah ya kara maka albarka malam. Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi. Mun yi wasiya wa mutum game da iyayensa guda biyu, musamman wa mahaifiya. Hamalatu ummuhu, babarsa ta ɗauke shi kurhan, cikin yanayi na kurhan, a wata ruwaya karhan, a cikin yanayin da yake da wahala, ba ta son yanayin, amma ka ta ɗauke shi. Wata in ta ɗauki juna biyu, to daga lokacin matsalar ta fara faruwa kenan a cikin gida. Babu cin abinci mai kyau, babu sha mai kyau, kai abin da ke ganin shine abinci nagartacce, in ta ci amansa za ta yi. Za ta iya yini ko ruwa ba ta sa a cikinta ba, in dai za ta sha ko da ruwa tana fargaba, saboda za ta na tunanin abin da zai biyo baya. Sai da dinga sanda sanda, loma ɗaya ko loma biyu ta yi haƙuri, zuƙa ɗaya ko zuƙa biyu na ruwa ta yi haƙuri. Haka za ta yi wannan aikin wani lokaci daga wata biyun samun cikinka ko wata ukun samun cikinka har sai an kai wata 9, har sai ta haife, sannan ta dawo normal. Jininta ya hau ya sauka, ya hau ya sauka, ya hau ya sauka, ciwon kai, ciwon baya, ciwon kafa, ciwon gwiwa, duk waɗannan abubuwan ta tara saboda kana cikinta. Saboda haka hamalatu ummuhu kurhan, bayan wannan wa wada'atuhu kurhan, ta haife yaro a cikin hali na tsanani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hamluhu wa fisaluhu, a so da yawa mafi ƙarancin kwanakin ɗaukan ciki wata 6 ne, inji Allah. In ka hada da wata 6 da shekara 2 sun zama watanni 30. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, watanni guda 30, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan halin da uwa takan shiga yana ƙara sa san ɗanta a cikinta sosai. Ta ji ta yi wannan watannin tana cikin wahala da wannan yaron, kuma lokaci guda a zo wanda bai san matsayinsa ba, bai san darajarsa ba, bai san mutuncinsa ba, ya wulaƙanta mata yaro kuma ta saurare shi. Ba zai yiwu ba. Wannan ya sanya ita uwa, in ya zan Ubangiji tabaraka wa ta'ala lokacin da yake magana da babar Annabi Musa yana lallashinta akan ɗanta wajen rabuwanta da ɗanta da cikakken alkawarin zai dawo, to mu yafi cancanta mu lallashe su, mu ga musu kalmomi na gari. Idan ya kama dole a raba su da 'ya'yan, ba faɗa ba, ba zagi ba, ba cin mutunci ba. Babu wata mace da za a raba ta da ɗanta wallahi ta samu kwanciyar hankali, babu ita. Yau ɗin nan Abdulbasit ya ce mun Baba, ka yi haƙuri yau in gwada zuwa Alƙaleri. Na ba shi mota. Minti 20 30 za ta buga masa waya. Kana ina? Kana ina, kana ina, kana ina? Har ya isa sai da ya bugo mata waya ce miki ki daina bugowa saboda in ana tuƙi ba a ɗaukan waya. Ina ɗauke da rayukan mutane ne wajen gudanarwa. To kuma ba zan iya ganin wayanki ban ɗauka ba. Ki yi haƙuri. In Allah da in zan taso zan ce miki zan taso, sai ki mun addu'a. In na iso zan gaya miki na iso. To wannan uwa kenan. Amma ni ina na sa glass ina ma ina shigar rubutu na ni. Saboda haka wa asbaha fu'adu ummi Musa farigan, bata samu nutsuwa ba sai ɗazun nan da ya shigo gida. Ina shirin fitowa zan iso, sai gashi nan ya dawo. Sai alhamdulillah Abdul Basit ya dawo, ce to yayi kyau. Hadisi ya tabbata daga Abi Umamatul Bahili radiyallahu anhu ya ce ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taqudu waladaini laha, tana ainihin ta sa ƴaƴanta guda biyu a gaba, wata hamilu akhar, tana ɗauke da ɗayan kuma su uku ne, ɗaya na gaba ta riƙe ɗayan. Ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta masa tambayoyi akan addininta, sannan kuma bayan wannan ta nemi ya taimaka mata da abubuwa na rayuwa. Annabi ya taimaka mata, ta fito da 'ya'yan nata. Annabi yana kallanta ya sai yi wa mata kirari, ya ce hamilatun, hamilatun, walidatun, rahimatun. Allahu akbar. Ya ce walau ma ya atina ala azwajihinna dakhalat musalliyatihinna aljanna. Ya ce walida hamilatun, kagan su nan su ne suke ɗaukan juna biyu. Dan da a ce namiji zai ɗauka in ya aka yi na farko to an daina haihuwa kenan. Duk ƙarfinsu na rago ne. To sai su Allah ya ba su kuma ya ba su haƙurin ɗauka. Ta ɗauka wata 9 ta haihu, ta yi shekara 2 kuma ta sake ɗauka, ta sake haihuwa, ta sake shekara 2, shi kenan. Saboda Allah ya yi su masu mantuwa ne. Wannan mantuwan da suke da shi, shi ne muke moran wannan mantuwa. Hamilatun masu ɗaukan juna biyu kenan mata. Walidatun kuma annabi ce su ɗauka kuma su haife abinsu, su haife. Rahimatun ga su mutane ne masu tausayi, suna jin kai ainun, suna tausayi ƙwarai. Shi za ka jin akan ce in ƴar mace ce, saboda tausayin da uwar take mata zai sai yawa, ya matukan babu namiji da ke controlling, sai ya yawa har ta shagwabata. Rahimatun. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce walaula ma ya'tina ala azwajihinna, da ba din irin matsalar da suke zuwa wa mazan su da shi ba, na rashin jin magana da taurin kai da wasu abubuwa da mu'amala da mazajen su ba saboda Allah ba wani lokaci, da ba dun wannan ba, annabi ce dakhalat musalliyatihinna aljanna, da masu sallah duk matan da suke sallah da ta shiga aljanna. Saboda wancan kawai ta ɗauki juna biyu ta haife shi, ta tausaya masa, ta yi kaza da kaza da kaza da kaza. To da annabi ce sun samu matsala wajen mu'amalansu da mazajensu. Ba safai suka iya mu'amala saboda Allah, musamman ma a wannan lokaci na yanzu. In kai kuskure ka samu kuɗi, to ba safai ake ma mu'amala saboda Allah ba. Yawwa. Ba kai ake wa mu'amalan ba, kuɗin ake. Kai ba ne ka shigo abun nan. Ɗaɗɗe ne suka iya mu'amala dan Allah, dan Allah, dan Allah. Ɗaɗɗe ne. In ka samu ɗaukaka, to ɗaukaka ake wa biyayya, ba kai ba. In ka samu kuɗi, kuɗin ake wa biyayya, ba kai ba. In ka samu mulki, mulkin ake wa biyayya, ba kai ba. Ran da ka sauko daga wannan matsayin za ka gane shayi ruwa ne. Wallahi tallahi. Malam Ibrahim ba mai shinkafa, Allah ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makomansa. A wata walima da yayi lokacin da Badan Ningi ya aure, ya ce da yawa In aka yi auren a cikin tana cikin wannan wadatan, to a yi ta addu'a kar a samu juyin yanayi. Dan da abubuwa sun nemi su juya ta hango fa saura wasu 'yan lokuta wasu abu ana abun nan, to tsayawa za ta yi kawai ta sa glass tana kallon to ta ina za ta faɗa in ta fita yanzu. Yanzu ta yanke hukunci za ta bar gidanka, ina za ta, tana neman ina ne za ta yanzu. Saboda haka ta sa time bomb da lokacin abu ya yi, ta ga 'yan kajin da take cinyewa sun fara yin ƙasa, kifi da take ci a kan kariya sun fara yin ƙasa, waye waye sun fara yin ƙasa. An gane ku? Rufai da yogurt ya fara yin ƙasa. To sai daga cewa to yanzu ya kamata time ɗin fitanta ya kamata a gidan nan. Eh, abin da ta haifa a cikin gidan sun isa, ya kamata kuma ta kai sauran wasu gidaje. To Annabi ce da ba don wannan matsalar tasu ba, duk mata mai sallah za su shiga aljanna, domin wannan abin da suke da shi wanda maza ba su da shi shine ɗaukan juna biyu, haihuwan abin da suka haifa, sannan kuma tsananin tausayi da jin kai wa abin da suka haifa. Mace ce ba dan abun nan ɗanta ya zama ɗan sara suka, ‘yan sas suka ce suka damƙe shi, suka masa ɗan tselen ƙwan duka, ya faɗi yadda ka san gawa, kowa ya watse bar shi. Amma ka uwar ta zo jibgegen saurayi tana kuka, tana ce na ce ka bari, na ce ka bari. Wallahi haka ta sa majanyi ta ɗauke shi a gadon bayanta ta goya shi. Tana tafiya tana kuka tana na ce ka bar abun nan, na ce ka bar abun nan, za su kashe mun kai. In banda uwa wa zai haka? No, sai uwa, sai uwa. Lokacin da uban ya dawo aka gaya masa ga abin da ya faru, shi abin da ya abin nan dubawa yi, sun tsinka masa agara ko ba su tsinka ba, ka ce ba su tsinka ba. Ci ai da sun tsinka tas an yanke kafan yawon, sai tare a gida kawai mu riƙa bashi abinci har ya mutu. To amma uba ke faruwa. Allah ka samu dace. Yana daga cikin abin da Allah ya gwada mana na matsayin uwa yadda take son ɗanta. Maganar da Allah ta'ala yi a farko farkon suratul Hajji. Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Haka ne.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah mahaliccinku. Inna zalzalatas sa'ati, lalle girgizan ƙasa da zai faru saboda tashin alkiyama, shay'un azim, abu ne mai girma. Yawma tarawna, haran da za ku ga wannan girgizan, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mace mai shayarwa, wato in aka ce murdi'atun tana halin shayarwa a lokacin, ba wai tana cikin shekarun da take shayarwa amma ɗan na bayanta ba, ta ma riƙe ɗan a ƙirjinta tana shayar da shi. To da an girgizan, wannan girgizan sai ta jefar da ɗan. Allah na gwada mana ƙarfin yadda uwa take son ɗanta tana shayar da shi, dan a lokacin da yaro ya karɓi nono yana sha, matukan ana cikin lafiya, tana kallon fuskarsa tana masa fara'a, yana fara'a ɗin tana masa wasa da hanci. A lokacin takan ji daɗi ainihin a duniya ba abin da ke mata daɗi kaman wannan. Uwa ce fa ɗanta zai fara fidda haƙori, ta ba shi nono ya gatsa ya ciji ta da kyau kuma ya ci gaba da tsotso. Iyaka kawai kaga hawaye na tsintuwa idanta saboda zafi da ta ji, amma ba za ta hana shi ba. Wannan sai uwa. Tadhalu kullu murdatin amma arda'at.
Ina kanan wani clip da aka turo mu. Wannan ne dabban nan na daji mai kama da akuya ɗin nan, barewa, madalla. Yar barewan ta shiga cikin kogi, tana cikin kai kawo a cikin kogin, sai ga kada can yayiwo kanta gadan-gadan. Ita uwar tana can, ta ga an doshi kan yarta, ta yi irin wannan kukan take, yar bata ji ba, kawai sai ta yiwo, kawai ta yi kan kadan, ta sha kansa.
Ya cinye ta ne ta sha.
Yawwa, kawai ta zo ta yi sulo a gaban kadan saboda yar ta tsira, ya cafki uwar. Ka gani ko? To in banda uwa, wa zai wannan aikin? Cita, ɗaya daga cikin nau'i na damisoshi da ke cikin daji ɗin nan, ta haifi 'ya'yanta suna gindin bishiya. Can daga can sai zaki ya hango 'ya'yan, bai ga uwar ba, ya doso kan 'ya'yan. Ita uwar ta san ba za ta iya karo da zaki ba, amma haka ta zo ta sha gabansa, ya damƙe ta, ya murƙushe ta, ya kashe ta saboda ta kare 'ya'yanta. Dabba ke da kaga uwa a ko'ina uwa take, uwa ce a ko'ina uwa ce. To bare yanzu a ce ga wata uwa nan ta haifi yaro, an sa yaron a cikin akwati, ya doshi, babu, ba a san ma ina yake ba. Ka yi tsammanin ma samu damuwa? In dabba ta samu damuwa, ya kake tsammanin game da mutum? Saboda haka wata za'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara nasu sukara, za ga jama'a suna cikin maye a ran da an yi girgiza ɗin nan. Wa ma hum bisukara, Allah ce ba wai suna ba kayan maye suka sha ba, walakin na azabar Allah shadid, azaban Allah ne kawai ta tsanani a wannan rana. Wani lokaci wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ɗauko ƴaƴan ɗan tsuntsu, tsuntsuwa ce ta yi kyankyashe, sai ya je ya ɗauko ƴar, ya taho, uwar ta biyo shi tana ta zagaye hannunsa, ya zo har cikin mutane ya zauna cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita uwan nan bata ji tsoron kowa ba, ta zo kawai ita ɗanta kawai take buƙata, ta yi ta kewaye hannunsa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sake mata ɗanta, ya sake mata ɗanta, da ɗan ya tashi sai ta bi ɗanta kawai, shikenan. Wannan harkan sai uwa. Shi yasa ko cikin iyaye, mu iyaye maza mu riƙa haƙuri. Hidiman da iyaye mata suka yi wa ‘ya'ya, mu namu gaskiya mun je mun nemo abinci, alhamdulillah, mun nemo duk abin da muka nemo, alhamdulillah, amma hidima ta gaba da gaba sosai, ta gwada so sosai, a gurinsu Allah ya tara wannan, kuma ganin daman Allah ne. Shi yasa ‘ya'yan suke son iyayensu mata sama da ke tsammani. Laifi ɗaya za ka yi, yaro ya ji haushinka ainin, amma babar sai ta yi guda 10 irin wannan, bai ji ma yana jin zai ji haushinta ba. Irin wannan maganar ta soyayya da kuma wahalar da uwa ta sha, Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya faɗi wannan magana can cikin suratul A'rafi, can kafin ka isa kan boda. Allah ce huwal ladhi khalaqakum min nafsin wahidatin.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Haka ne.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Allah ta'ala ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Shi Allah shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ya halicce ku daga jikin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Kowa daga jikin Annabi Adamu yake.
Waja'ala minha zawjaha, daga jikin Annabi Adamu din Allah ya ɓamɓaro matar Annabi Adamu, shine Nana Hawwa, ita ce Nana Hawwa, liyaskuna ilaiha, domin ya samu nutsuwa a gurinta. Falan mata gashaha, yayin da ya mu'amalan aure da ita, hamala sai ta ɗauki ciki, hamlan khafifan, ɗaukan ciki mai sauƙi. Famarar bihi, ta dinga kai kawo da wannan cikin, ba ta jin yana da nauyi, ba ta jin komai. Amma falan ma afqalat, yayin da cikin fa yayi nauyi, to a lokacin fa sai maganan addu'a kadai. Zama ya kasa zaunuwa da kyau, kwanciya ya kasa kwanciya da kyau, rubda ciki ba zai yiwu ba, rigingine ba zai yiwu ba, dama ba zai yiwu ba, hagu ba zai yiwu ba. Takan kai matsayin da ya zama na sai dai ta zauna kawai a toshe ta da filo ta baya. A haka za ta yi bacci, a haka za ta yi bacci. Saboda haka sai addu'a kawai, tana roƙon Allah, la in ataytana salihan, ya Allah idan ka bani da nagartaccen da, la nakuna minash shakirin, za mu zama daga cikin masu godiya ya Allah. Sai addu'o'i ta ko ina, sai maganan habbatus sauda, sai maganan abun nan, sai maganan waye, sai maganan ma'u shifa, sai maganan duk wa'annan, saboda ana fatan a sauka lafiya. Duk yadda kake jin cewa kana fargaba, fargabanta da take yi ya fi naka, ya fi naka. Saboda ta tabbatar abu ne guda ɗaya, ko ta haihu lafiya ko kuma ta bar duniya. In ta bar duniyan, kai ba kama da ta kaba a kanka. Saboda haka kafin a ankara cikin kwanaki guda 10, wani lokaci wani ya fara mantawa, ya fara tunanin ta ina zai cike gurbi. Falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma la in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin. Shi yasa hadisi ya tabbata lokacin da aka je aka yi yaƙin Banu Thaqif, idan ba a manta da ni ba, a shekara ta 7 kenan ko 8, lokacin da aka yi fatahu Makka. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam bayan an kammala yaƙin, an samu bayi sosai. Sai ga wata mace nan tana ta kai kawo, ashe ɗanta ne bata gani ba. To wata tsaya da ta ga wannan yaron ta ɗauka ta duba, wani lokaci ma ba ta dubawa, kawai ta ɗauka kawai sai ta sa jikinta za ta ba shi nono, sai ta gane ba ɗanta ba ne. Hankali ta tashi, ashe manzon Allah na kula da ita sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Har ta ga ta samo ɗan nata, ta sa shi a jikinta, ta ji daidai shi ne, ta ba shi nono, sai ga hawaye na sauka kawai saboda daɗi a idanunta. Tana alhamdulillah, tana munna ta samu ɗanta. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce, shin kuna ganin wannan mata za ta iya ɗaukan wannan ɗan nata ta wurga a wuta? Suka ce ina ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai ce to Allah ya fi ta san ɗan. Eh, Allah ya fi ta san ɗan. Abin da muke magana, wahalar da ta damu da kuma yadda take munna, farin cikin yasa har hawaye take saukarwa idanunta saboda ta samu ɗanta. To saboda haka wani lokaci in kaga suna wasu abubuwa game da yaran, to sai dai a riƙa musu seti, ana musu addu'a. Karka ce wa me yasa san yayi yawa, dan me yasa? A'a, shi san da take da shi nan ba wai ba za ka iya cire shi ba, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Kar ma ka tunanin za ka iya eradicate ɗinsa, you cannot do that. Ba za ka iya ba. Abin da za a yi kawai sai a masa saitin hamma da gyaran kafureto, ta ina za a saita shi kawai ya tafi, shikenan. Shikenan kawai. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya samu Sayyidina Umar da zafinsa, ba cire zafin aka yi ba, gyara zafin aka yi. Ta ina ya kamata a yi zafin, aka masa kwana. Abin da ya kamata kenan. Da aka samu Sayyidina Usman, mutum ne mai tsananin kunya, ba cire kunyan aka yi ba, sai aka yi kunyan seti, ta ina ne zai kwanan manta ya ga ta ina zai miƙe. Aka yi wannan. To abin da kenan, kowanne yana da jibillarsa. To su mata jibilla da Allah ya halice su akai tsananin san ƴaƴansu. To in mutum ya fahimci wannan, gyara mata ake yi. Eh, gyara mata ake yi. Wannan yaron ba za mu so ya lalace ba. Wannan san da ke masa, alhamdulillah, Allah miki albarka. In Allah ya ba mutum da halal ne ya so ɗansa, kuma in ya so shi bai laifi wa Allah tabaraka ta'ala ba, in ya tausa masa bai laifi wa Allah tabaraka ta'ala ba. Amma ita matsalar shine kar mu bari yaran su je wuta.
Domin maka suke su kawo hanyar wuta, soyayyar ƙarya ta ƙarya ce. Ka bi ta a hankali, duk inda ta yi zafi a kan sansa, ka bi ta a hankali. Allah ya taimake mu. Saboda haka wa asbaha fu'adu ummi Musa farigan in kadad latubdi bihi. Allah ce saura karas, saura kaɗan, shingin kaɗan ta shelanta wa duniya cewa fa tana neman ɗanta. Laula an rabatna ala qalbi hada, ba dan mun yi ɗauri akan zuciyarta ba, da ta kuna minal mu'minin, dan ta zama daga cikin mu'minai na gaske, masu gaskata alƙawarin Allah tabaraka wa ta'ala, masu gaskata alƙawarin Allah tabaraka wa ta'ala. Shine Malam Ibn Kasir rahmatullahi alaihi ke cewa in kadad min shiddati wajdiha, saura kaɗan saboda tsananin fushi da damuwa da ya same ta, wa huzniha, da ainihin cikin abin nan bakin ciki da ya same ta, wa asfiha, da damuwa take ciki, saura kaɗan lituzhara, saura kaɗan ta bayyana cewa annahu dhahaba laha waladun, saura kaɗan ta ba da bayani cewa fa ɗanta fa ya tafi, ba ta gan shi ba. To in ko ta yi wannan damun ana neman ɗan na ina ne za a yanka shi. Yanzu abin da ya hana Fir'auna ya take ra'ayin matarsa, bai san ɗan na ina ba ne. To kuma da ta masa bayani shikenan sai ya fasa. To sai kika bar kika ce ɗanki ne, aka ce daga ina? Daga Bani Isra'ila. Kuma magana ta riga ta kare. Allah ce to mun ɗaure zuciyarta ne ta zama mai haƙuri sosai, aikin daga gurinmu ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ba ta yi fallasa ba, shi yasa ta yi shiru har lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin bayyana abubuwa. Wannan ayar ɓangaren sa na biyu, in kana latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin, sai sati mai zuwa insha Allah alkarim. Abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada akai, ko da mu kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi.